الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. فبظلم saboda yawan zalunci min alladhina hadu, daga wannan Yahudawa. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda yawan zaluncin su dai su Yahudawa muka haramta musu wasu abubuwa masu daɗi wanda da halal ne a gare su. In sun yi abu kaza mu ce to sakamakon abu kaza yau mun haramta muku abu kaza. In sun yi abu kaza ce sakamakon kaza an haramta muku abu kaza. Wa alladhina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawa'i aw ma ikhtala bi 'azm zalika jazainahum baghihim wa inna lasadiqun. Saboda zaluncin su ne aka haramta musu wasu abubuwa masu daɗi kamar cin kitse da sauran irin abubuwan da aka haramta musu. Wa bi saddi man sabilillahi kathira, kuma saboda tsarewan mutane da suke hana musu hanyar Allah kasiran da yawa. Bayahude ba zai yadda wani ya shiga musulunci ba sai dai in abin ya gagare shi. Kuma haka ma dukkan wanda ba musulmi ba, idan abin ba ya gagare shi ba ne, baya son wani mutum ya shiga musulunci. Duk ƙoƙari da zai yi, zai yi ya hana shi ta kowace hanya, ta kowane ban tsoro, ta kowane kudaitarwa. Wannan shine aikin waɗanda ba sa son musulunci. Wa bisaddi an sabilillahi kaseera, saboda tsare mutane da suke yi da yawa ga barin shiga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atanna lil kafirin minhum azaban alima. Ba su waɗanda aka lissafa kaɗai ne suka zama laifin Yahudu ba. Ga cin riba, suna cin riba, wa qad nuhu anhu, gashi ko an riga an haramta musu cin riba a cikin addinai duka Allah ya haramta cin riba. Wa akhdhimu riba wa qad nuhu anhu wa aklimu amwalan nas bil batil, ga suna cin kuɗin mutane ta hanyar ƙarya, ta hanyar rashuwa, ta hanyar 419 da sauran hanyoyin cin kuɗin mutane da ƙarya. Duk da an haramta musu amma ba su bari ba, suna nan suna cin kuɗin mutane ta hanyar ƙarya. Wa atanna lil kafirina minhum azaban alima. Su yi dai, mu mun riga mun shirya wa kafirai azaban aliman, azaba mai raɗaɗi, minhum daga cikin su Yahudawa da sauran duk waɗanda ba musulmi ba.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. لكن أما فبندا الراسخون منهم, wanda suke masu ilimi, wanda suna diga-digai sun kafu a cikin musulunci, su Yahudawan ne, amma iliminsu a zuciyarsu ta riga ta kafu cikin musulunci, kamar Abdullahi ibn Salamin da Bukhairi da sauran waɗanda suke irin hanyarsu.
Wannan dama ƙa'idin Alƙur'ani kenan. Idan an tattona asirin Yahudu, an tattona asirinsu, an la'ance su, an zazzage su, an ɓata su, an faɗi halayensu, da ƙarshe sai ka ji Allah ce laisu sawa'an. Ba fa duka wa Yahudu nake nufi ba. Laisu sawa'an. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin. Ban ba fa dukkan Yahudawa nake nufi ba, a'a, akwai Yahudawa mutanen kirki wanda suke suna yawan sallah, suna yawan sadaka, sun yi imani da Allah da manzon Allah da abin da annabi ya zo da shi, kuma suna rige-rige cikin aikata kowane irin alheri, suna karatun Alkur'ani dare da rana. Ba fa da su nake ba. Lakin rasikhuna fil ilmi minhum, banda waɗanda suke masu tabbataccen ilimi a cikin su na musulunci wanda suka yi imani. Lakin rasikhuna fil ilmi wal mu'minuna yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Haka kuma muminai a cikin su wanda suke ba a cikin manyan malamai suke ba, su ma banda su. Wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka, da wanda suka yi imani da abin da ka zo da shi, wa ma unzila min qablika, da abin da ya sauka kamun ka zo, wato sun yi imani da Alqur'anin da aka saukar maka, su Yahudawa ne, kuma sun yi imani da dukkan littattafai na baya wanda aka saukar wa mutan da su bilule su Ibrahim wa Musa, sun yi imani da su. Wal muqimina salata, ko mutane ne masu tsayi da sallah. Aka ce menene yasa muqimina ya zo da nasaba alhali ku an koro maganan da rufu'a? To sai magana ta zama guda biyu. Ɗaya wanda ba ta da ƙarfi, malamai ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Ummul Mu'minin Aisha ta ce ai masu rubutun ne wani lokaci suna rubuta lahani. Malamai suka ce a'a, wannan sai dai a ajiye tun da dama an ce mu ɗauki rabin ilimi wajenta. Khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira. Wannan magana tana daga cikin rabin da baya cikin wanda aka bata ne. Amma Qur'ani ai ya fito lafiya lau, babu abunda ya salwanta a cikinsa. Sai dai a ƙa'idar Larabci akan yabi abu sai a yi masa nasaba saboda yabon da aka yi masa, saboda muhimmancinsa. Wal muqimina salata, da mutane muna yabo muna gode al muqimina salata, masu tsaye da sallah. Wal mutuna zakata, an dawo da rufu'ar da ake ciki, da masu ba da zakka. Wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Ula'ika waɗannan, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, ula'ika waɗannan sanutihim ajran azima, da sannu za mu ba su ajaran wani irin lada aziman mai girma. A nan a cikin wannan aya an kasa malamai kashi uku. Lakin rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal muqimina as-salata wal mutuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran azima. Akwai al ulama'u bi ahkamillah, akwai al ulama'u billah, akwai al ulama'u billahi bi ahkamillah. Akwai malamai wanda abin da ya dame su ilimi, ilimin addini, su bincika wannan, su bincika wannan, su shiga tsakanin mazhabobi, a cikin mazhabobi masu sahabban Malik ga abin da suka ce, Malik ga abin da ya ce, sahabban Shafi ga abin da suka ce, shi kuma Shafi ga abin da ya ce, Abu Hanifa ga abin da ya ce, sahabbansa ga abin da suka ce, Amr ibn Hanbal ga abin da ya ce. Kowanne su shiga su yi ta karatu cikin juz'o'i, su baka labarin juz'i kaza na kaza, shafi na kaza an ce kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza an ce na kaza. Kamar su Ibn Shahin ya wallafa littafin tafsiri mai juz'i 120, kuma yana da littafi na hadisi shi ma juz'insa ya kai haka ɗin nan. To irin waɗannan malan su ilimi shine hankalinsu yake ta yawo a cikin ilimin addini da hukunce-hukuncen addini. Akwai waɗansu malamai ko abin da suka fi damuwa da shi, su ma suna da ilimin addini, don ba da dawa su da shi ba za a ci musu malamai ba. Amma abin da suka fi damuwa da shi sha'anin Allah da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa da abin da ya shafe shi, inda hankalinsu ya tafi ke yawo kenan. Akwai waɗansu kuma sun yi wannan ɗin kuma suna nan wajen Allah, Su ne ake kiransu arrasikhuna fil ilmi, wanda hadisi yake cewa jalisil ulama'a wa khaliqil hukama'a wa washabil kubara. Ce malamai iri uku ne, ka haɗa zama da malamai don ka samu ilimin addininka, kuma ka yi abokai da masu hikima cikin malaman don za ka iya yin aiki da iliminka. Sannan manyan malamai ko ka zama nasu, ka zama abokinsu. To su ne manyan malamai a duniya wanda ake yansu manyan malamai magada annabawa. To kowanne tun da yake fa kulli zi ilmin alim, komi ilimin mutum akwai masu ilimi sama da shi. Amma dai mushe Ibrahim yana cewa qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ce tafi wajen Allah kai komi, ka koma ga Allah, ka bar mutane su ta neman abubuwan da suke nema, koma ga Allah. Yana ce ala jalisil mukhtar bil hubbi mu'ridan anil ghairi tati lil matalib min fawqi. Koma wajen manzon Allah ka zauna, ka rabu da komai. In bukatu sun tashi maka sai ka sauko ƙasa ka same su, ka riga ka wuce bukatu duka. Idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawm fal masiru ba'idu. Ka bi manzon Allah, ka bi shi kafa da kafa. Yace ni dai ina bin manzon Allah kullum, ina bayansa, sai in ya tsaya to magana ta tafiya ta kare. In ya tafi na tafi, in ya tsaya na tsaya, magana ta kare. Kowane ilimi kai dai inda Allah ya ba kai musulmi ne, ka fi mai da hankali wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shafi Allah. Sauran dukkan malamai ka gaskata su, amma in annabi yayi magana, ajiye wa kowa maganarsa, ka yi magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana cewa magana gabaki ɗaya wanda babu shakka ba kokonto dole ka karɓa maganar Allah. Magana ta biyu wanda ba shakka ba kokonto in ta inganta, maganar manzon Allah. Sauran maganganun malamai magana ta zo da sauƙi in dai malam ne ya faɗa sai ka zaɓa. In dai malam ne ta yi sauƙi sai wanda ka zaɓa. Dalilin da yasa ya faɗi haka kuwa, akwai malamai na Kano sahabban shehu ne, akwai malamai na Ghana sahabban shehu ne. To su malaman Kano ba sa yin sadakan 3 da 7 da 40, sun hana, sun ce bidi'a ne. Su kuma malaman Ghana suna yin wannan. To sai suka je suka kai tambaya wajensa, ya ce maganan Allah shine gaskiyan da ba shakka ce, kowa ya riƙe dole. Magana annabi shine ba shakka in ta inganta kowa ya riƙe dole. Amma magana ta malamai ne suka faɗa, zaɓi duk wanda ka zaɓa ka yi aiki da shi, kai da kar ka soki na wani. 3, 7, 40 malamai ne suka ce ba kyau, 3, 7, 40 wasu malamai ne suke yi, shikenan duk wanda ka zaɓa. Haka kuma shi ne yake addini. In dai annabi ya yi magana, magana ta ƙare. In ya yi aiki, magana ta ƙare. In ya tabbatar, magana ta ƙare. Amma malamai kowa da irin fahimtar da Allah ya bashi, da irin tunanin da Allah ya bashi, kai dai ka zabi guda ɗaya ka mai da hankali da shi, kuma kar ka soki sauran, ba yadda ka soki sauran ba. Domin kowane malami in ya ijtihadi ya gane gaskiya an bashi lada biyu, in ya ijtihadi ya kure an yafi masa kuransa an bashi lada ɗaya. Ba a so a riƙa sukan malamai.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa lasbati wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Ya Rasulullah, Yahudawa da suke cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama'i, wai sai ka kawo musu littafi daga Allah ka nuna musu wannan su tabbata kai annabi ne. Ai sauran annabawa ba littafi aka ba su dukansu kowanne da littafin suka zama annabawa ba, a wahayi aka yi musu suka zama annabawa.
Wanda aka ba su littafin ba su da yawa a cikinsu, amma da wahayi suka zama annabawa. Saboda haka aka lissafo masa wanda aka yi musu wahayi din suka zama annaba kuma ba su da littafi. Musa da Dawuda ne kawai a cikin wannan lissafi na yanzu, su ne kaɗai suka samu littafi. Wahayi iri biyu ne. Akwai wahayi na annabci, wannan wahayi ya ƙare, ba a ƙara yin sa bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu shi, wahayi ya yanke daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wahayin ilhama shi kan matuƙar akwai muminai a duniya ba zai yanke ba. Annabi yana nuna Sayyidina Umaru, ya ce mutan da akwai mutanen da ba annabawa ba, amma Allah yana magana da su. A cikin al'umma ta in akwai su, Umaru nan yana cikin su. Sai Umaru yana da ilhama da yawa, abubuwan da Umaru ne ya faɗa da bakinsa, sannan Qur'ani ya zo ya sauka akan wannan abu saboda ilhama. Saboda haka in mutum ya inkarin ilhama sai na annabci kaɗai ya yarda da shi, to ya zama afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ya yi imani da wani abu na Alqur'ani kenan, ya zubar da wani abu ya ƙi bin sa. Saboda Qur'ani yana ce, Allah yana ce, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Na yi wahayi wa uwar Annabi Musa ga abin da na gaya mata, kar ta ji tsoron za a kashe mata ɗanta, in ta ji tsoro ta sa akwati ta sa shi a cikin ruwa. Sannan har yanzu Ubangiji yana cewa, wa auhe rabbuka ila nahali an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishun. Allah ya yi wahayi wa ƙudan zuma yadda za ta yi gidanta da yadda za ta yi komai da komai. Allah ne mata wahayi, mata ilhama da wannan abin da take ta ƙudan zuma. Kuma Allah ya ce ya yi wahayi wa hawariyawa, mutanen Annabi Isa. Wa idh awhaytu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna. Kuma Allah ya yi wahayi, ya yi magana da uwar Annabi Isa. Qur'ani ya faɗa mana a wurare da yawa bayan ya yi magana da uwar Annabi Musa ɗin. Ya yi magana da uwar Annabi Musa, Annabi Isa, yana ce mata, da ta yi kuka ta ce, ina ma da na mutu kamun wannan rana ta baƙin ciki, ba miji gare ni ba, ba lalata ba, ga da ɗa namiji, ina ƴar limami, wannan abun kunya, ina ma da na mutu kamun wannan lokaci. Sai Allah ya ce, a'a, ai abin da ta samu alheri ne, ba abun kuka ba ne. Idan mutane sun tambaye ta, ta rufe bakin ta ce tana azumi. Nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Allah ya tayi mata magana yana cewa, huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat alayki rutban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wayannan magana duk Allah ne ya gaya wa uwar Annabi Isa, ba annabiya bace, uwar Annabi Musa ba annabiya bace. Sannan Allah ya wahayi wa ƙasa yana ce, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Saboda haka yadda aka yi imani da wahayi na annabta wanda ya yanke ba sauransa, haka dole a yi imani da wahayin ilhama wanda matan Bani Isra'ila ma an musu, mazajensu an musu, balle mazajen wannan al'umma mai daraja, balle matansu. Saboda haka wanda inkarin wahayin ilhama to ya raba addininsa, ya yi imani da rabi, ya zubar da rabi kenan. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin, mu ne muka yi maka wahayi muka mai da kai manzo, shugaban manzanni ya Rasulullahi. Kama awhayna ila Nuhin, yadda muka yi wahayi wa Annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka biyo bayansa, mu ne muka yi musu wahayi. Wa awhayna wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima, mu muka yi wahayi wa Annabi Ibrahim ya zama annabin Allah. Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi minar rusuli, yana da mu'jizozi, amma yawancin mu'jizojinsa shi a jikinsa suke, sai dai babbar mu'jiza ta dufanan nan, amma sauran mu'jizozinsa ya shekara fiye da 1000, amma haƙorinsa ɗaya bai taɓa karyewa ba, jikinsa bai taɓa nuna alamar tsufa ba,